Kahutu Rarara tun da ya fito, a dalilin Janar Muhammadu Buhari Kahutu ya san me ake kira mota da ya kama da Land Cruiser. Da ya san me ake nufi da ya je ya sayi gidan da ya haura naira miliyan 20 zuwa sama. Amma bai gode ma Allah ba. Ko da
Amma ba ka ganin kowane ɗan adam da arzikin shi yake zuwa duniya?
Ai akwai sanadi, ɗan uwa, duniyar ma kanta akwai sanadi. Saboda sanadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aka yi duniyar.
Ban sani ba ko ka saurari kalamai ko kuma jawabin shi mawaƙi Dauda Rarara tun daga farko har ƙarshe. Ka saurara ko ka kalla?
Masha Allah, na saurara daga farko har ƙarshe.
To daga cikin duk waɗannan kalamai da ya yi kan tsohon shugaban ƙasa, wace magana ce wadda kuke ganin cewa wannan magana ba gaskiya ba ne ba?
To, ai ya yi wani magana na cewa wai zuwan wannan sabon shugaban ƙasan an samu daƙile ta'addanci wanda yake yawan faruwa ta hanyar Abuja, especially abin da muka sani da kidnapping. Da Hausa kuma muke kiran shi satan al'umma, garkuwa da al'umma. So, ni abin da nake son gaya maka Kahutu Rarara, tun kafin wannan gwamnatin ta shigo, already Buhari ya riga ya ɗauki stage ɗin da ya yi swapping ɗin wa'annan abubuwan daga wannan hanya. Samun privilege ɗin ne ya yi yawa har ya sa kaga mawaƙi ya fito yana zagin shugaba. Albarkacin Muhammadu Buhari Rarara ya haska a duniya.
Amma kai baka gamsu da irin gudunmuwar da ya ba da ba da har ya cancanci a bashi mukamin minista ko kuma a kira shi wajen zaɓen ministoci a Najeriya?
Yau in tarin mawaƙan duniya za ka tara baka cancanta ba, wallahi ba za a zaɓe ka ba. Amma ya goge idonsa saboda rashin kunya da ganin ya samu dama, 'yan siyasa sun ɗaure mai gindin samun kuɗi. Shi yasa yake jefa ma tsohon shugaban ƙasa raddi na ɓatanci don ya samu wata sabuwar ƙofa inda zai ɗora a wannan sabuwar gwamnatin. Ni bana mamaki wai ko dan ɗan siyasa ya ɗauko mawaƙi wanda shi layin shagala ce, ya ba shi dama har zai buɗe baki ya zagi tsohon shugaban ƙasa. To izina ne ga shi shugaban ƙasan da yake yanzu. Ya sani shugabannin nashi a baya ya ci musu mutunci, cin mutuncin wanda kare ma ba zai ci ba. To ya jira nashi.
Masu bibiyar DW Hausa, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Abdullahi Garba Jani, zan jagoranci wannan tattaunawa ta musamman inda DW Hausa ta samu bakuncin Muhammad A. Aliyu, wani ɗan asalin jihar Kano, ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa. Muhammad A. Aliyu, barka da shigowa DW Hausa.
Barkanka dai.
Makon nan da ke karewa, mawaƙin siyasa sananne a arewacin Najeriya Dauda Adamu Abdullahi da aka fi sani da Dauda Kahutu Rarara ya yi waɗansu kalamai da ke kamar ya soki lamirin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, waɗanda waɗannan kalamai na ainihin Dauda Rarara sun so su tada hazo ba a kafar sadarwa ta social media kaɗai ba, har ma a arewacin Najeriya da ma waɗansu sassa a kudancin ƙasar nan. A kan haka ne Muhammad A. Aliyu ya ziyarci DW Hausa domin ya tofa albarkacin bakin shi. Muhammad A. Aliyu, kasancewarka magoyin bayan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya kuma magoya bayan tsohon shugaban ƙasa kuka samu waɗannan kalamai na Dauda Adamu Abdullahi da aka fi sani da Rarara?
Eh to, gaskiya kalamai ne wanda bai mana daɗi ba, kuma kalamai ne waɗanda suka saba ma tarbiyya ta musulunci da kuma al'ada ta Malam Bahaushe. Don idan aka ce ta yaro ba kyau yake yi ba. Yau idan Kahutu Rarara zai dubi girman Muhammadu Buhari a matsayin shi na dattijo, duk da an sani mutum ne shi mai yin kuskure da waɗansu ababe.
To ba mu yi ba abun mamaki ba ne a ce an samu kuskure a mulkinsa. Amma shi Kahutu Rarara, ina tunani a rayuwar shi ta duniya bai da wani mutumin da zai alfahari ko don saninsa Allah ya ɗaukake shi, ko kuma don fitowansa Allah ya haskaka rayuwarsa gabaki ɗaya. Ni a nawa sanin na san, ni ban san Rarara ba daga kan 2015 down forward, sai daga kan 2015 zuwa yau na san Rarara. Albarkacin Muhammadu Buhari Rarara ya haska a duniya. Yau ko da Buhari bai yi hanyar da zai ɗauki abu hannu da hannu ya ba Janar Muhammadu Buhari ba, amma ya mai sanadin da yau Kahutu Rarara duniya sun san shi, ya samu albarkacin siyasa wanda da shi yake tinƙaho har yau yake wannan, ya samu wannan privilege ɗin da yake wannan accusation ɗin da yake ma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A nawa tunani babu babban butulu irin wannan bawan. Mu mun sani addinin Musulunci ya nuna mana ko da mutum sanadin hanya ya maka wanda ka ci abinci kawai ko da na rana ɗaya ne, bai kamata ka manta da shi ba. Yana daga cikin kyakkyawa mutane masu kyakkyawan hali ko kuma mutanen da za ka musu kyakkyawan, me ake cewa, kyakkyawan zato, ko da ta addu'a ce ta Allah ya saka musu da alkhairi. Sai na ga 2015 Kahutu Rarara ya zo bai da komai, bai ma san me ake kira naira miliyan 10 ba, ko da ya santa a baki ne, amma bai riƙe ta ba. A sanadiyan Janar Muhammadu Buhari, Kahutu Rarara yau ya mallaki abin da ya kai kimanin miliyan 100. Don sanadiyan Muhammadu Buhari ya sa Kahutu Rarara a yau shugaban ƙasan yanzu ya jawo shi a jiki, ko kuma gwamnonin yanzu suka jawo shi a jiki, ko sanatocin yanzu suka jawo shi a jiki. To, ban yi mamaki ba don irin wayannan mutane za ka ga sun samu abu a hannun mutum wanda ba su yi godiya ga Allah ba, kuma ba su yi godiya da ita sanayyar da Allah ya haɗa su da wannan mutum har ya zama musu sanadi suka zama wannan abu ba. Dan mawaƙi ya faɗi wannan, ni ba abun mamaki ba ne a guna, saboda ban ga laifinsa ba, laifin su 'yan siyasa ne, shugabanninmu na Najeriya, na ɗaukan mutumin da ya fito daga social media. Mun sani harkan waƙa nishaɗantarwa ne, ba wani abu ba ne bayan wannan. Samun privilege ɗin ne ya yi yawa har ya sa ka ga mawaƙi ya fito yana zagin shugaba a mambari a idon duniya, ya tara makofin labarai, yake zagi har yake cewa shi ya kashe ƙasa da sauransu. To tuni ba abun da zai bani mamaki ba ne, tunda ya yi ma tsohon gwamna namu na jihar Kano, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, babu wanda ya ɗauko bawan Allah nan ya zama da shi mutum irin Dr. Rabiu Kwankwaso. Yau ya gashi yana fitowa yana ce mai tsula. Sannan zuwan Buhari babu irin cin mutuncin da bai ma mutane ba. Har cewa akwai wata waƙar sama da yake faɗa, da yake ni ban damu da jin waƙan irin waƙoƙin shi ba ma, saboda ni ba a ma layin su nake ba kwata-kwata. Da yake cewa wai masu gudu su gudu da sauransu, a yanda dai yake a waƙoƙinsa. To yau gashi shi ne ko kunya ba tsoron Allah ya fito yana zagin wannan shugaban bayan ya gama yaba shi akan shi ya iya, shi ya iya. To yau kuma gashi ya kasance shi yake cewa bai iya ba, shi ma ya lalata.
To ni ina jan hankalin Kahutu Rarara.
Malam Muhammad A. Aliyu, ban sani ba ko ka saurari kalamai ko kuma jawabin shi mawaƙi Dauda Rarara tun daga farko har ƙarshe. Ka saurara ko ka kalla?
Masha Allah, na saurara daga farko har ƙarshe.
To daga cikin duk waɗannan kalamai da ya yi kan tsohon shugaban ƙasa, wace magana ce wadda kuke ganin cewa wannan magana ba gaskiya ba ne ba?
To, ai ya yi wani magana na cewa wai zuwan wannan sabon shugaban ƙasan an samu daƙile ta'addanci wanda yake yawan faruwa ta hanyar Abuja, especially abin da muka sani da kidnapping. Da Hausa kuma muke kiran shi satan al'umma, garkuwa da al'umma. So, ni abin da nake son gaya maka Kahutu Rarara, tun kafin wannan gwamnatin ta shigo, already Buhari ya riga ya ɗauki stage ɗin da ya yi swapping ɗin wayannan abubuwan daga wannan hanya. Ni mazaunin Abuja ne, asali na ɗan Kano, wanda kulli halin a sati in ka ga ban tafi Abuja ba, tsakanin Kaduna zuwa Abuja ba, to ina ga so biyu. Kuma ina barin Kaduna ƙarfe 3n dare ma, kai in fact ƙarfe 12 nake kama hanya in shiga Abuja na dare, wanda tun kafin wannan gwamnatin ta shigo. Amma yau ya buɗe baki ya ce zuwan wannan gwamnatin ne a wata 3 ta fi abun da shi tsohon shugaban ƙasa ya yi a shekara 7. Kahutu Rarara ya ji tsoron Allah. Ba wai
Amma ya yi magana cewa akwai wasu mutane wajen ya dai faɗi wata adadin lambar yawan mutanen da ya ce da hawan wannan gwamnatin an ceto su daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da su.
Ya tuna a baya zuwan Janar Muhammadu Buhari me ya faru da 'yan Chibok, wanda tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya kasa yi, zuwan Janar Muhammadu Buhari ya ceto wayannan 'ya'yan 'yan Chibok. An kuma zuwan Janar Muhammadu Buhari muka manta da labarin me ake kira bom, tashin bom a arewacin Najeriya. Sannan aka sake su masu sabotaging ɗin gwamnatin suka sake buɗewa da wata shafi nasu again na garkuwa da al'umma. A haka shi ma Janar Muhammadu Buhari ya ba da full support ɗinsa, wanda mu ya kamata mu ce ma Janar Muhammadu Buhari is kudos to us. Mun sani akwai lapses ɗin da wani ta mulkin mu ɗan adam, tunda shi ba Allah ba ne, dole a samu lapses wanda ƙila ma ba ta gefensa ba ne, wakilan da ya ɗora ne a wannan gefen suka ba da ƙofan da aka samu wa'annan lapses. Amma ya goge idonsa saboda rashin kunya da ganin ya samu dama, 'yan siyasa sun ɗaure mai gindin samun kuɗi. Shi yasa yake jefa ma tsohon shugaban ƙasa raddi na ɓatanci don ya samu wata sabuwar ƙofa inda zai ɗora a wannan sabuwar gwamnatin. Ni bana mamaki wai ko dan ɗan siyasa ya ɗauko mawaƙi wanda shi layin shagala ce, ya ba shi dama har zai buɗe baki ya zagi tsohon shugaban ƙasa. To izina ne ga shi shugaban ƙasan da yake yanzu. Ya sani shugabannin nashi a baya ya ci musu mutunci, cin mutuncin wanda kare ma ba zai ci ba. To ya jira nashi. Ko da yake cewa akwai wani abu ma da ya faɗa, wani abun ban dariya. Shugaban entertainment yake magana akan mulki ta ƙasa, wai ya kamaci shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kira shi kafin ya aiwatar da ba da sunayen shugaban ministoci. Shi ya cancanta ya kamata a kira ya zaɓa ma kafin ma abun nan. To kaga idan kaga mutum yana irin wayannan kalamai, to ni a nawa tunanin fa, na farko babu ilimi, na biyu babu tunani. Entertainment abu ne wanda ya shafi ɓangare na shagala daban. Sannan mulki ita kuma
Amma Amma kai baka gamsu da irin gudunmuwar da ya ba da ba da har ya cancanci a bashi mukamin minista ko kuma a kira shi wajen zaɓen ministoci a Najeriya?
A gaskiya, idan za a yi magana a gwamnatance ko kuma a ilimance, mawaƙi ba shi yake ba da ƙarfin zaɓe ba. Shi mutum shi karan kansa, kamar shi shugaba Muhammadu, shugaba Ahmad Tinubu, ai cancantansa ne ya sa jama'a suka yi la'akari har suka dangwala masa. Yau in tarin mawaƙan duniya za ka tara baka cancanta ba, wallahi ba za a zaɓe ka ba. Saboda an duba ayyukokinsa a baya, ana mai kyakkyawan zato ya sa aka zaɓe sa. Ni na mamaki in ga mawaƙi ya fito ya ce wai dalilin waƙarsa ce ya sa har wane ya samu kujera. Wannan ba ƙaramin rashin tauhidi ba ne, ba kuma ƙaramin rashin ilimi ba ne.
Amma dai wani lokaci abin da za ka lura da shi shine a zamanin da ake ciki ko kuma siyasar da ake yi a halin yanzu, a waƙan nan tana taimakawa sosai, musamman a zaɓe ko kuma kakar zaɓen da aka yi a shekarar 2014. Talakawan Najeriya mafi yawa suna ganin cewa kamar waƙoƙin Dauda Rarara sun taimaka wajen tallata waɗansu 'yan siyasa. Kai baka cikin waɗannan masu wannan ra'ayin?
Gaskiya wannan ra'ayi ne na waƴansu tsirarun mutane, ba ra'ayi ba ne na mutanen da zan ce yau sun san ma abin da suke yi. Shi fannin shugabanci fanni ne na abin da ya shafi Ubangiji. Sannan duk wanda za ka ga yana ƙoƙarin zaɓo shugaba, yana ƙoƙarin zaɓo adali ne wanda yake tunanin zai iya mai adalci. Ba maganar waƙa ba. Ita waƙa abu ne wanda ya shafi entertainment ko ya shafi shagala. Eh, mawaƙi zai iya yin waƙa don ya sanar da sunansa a cikin al'umma, don mutane su sani. Amma me babban abun muhimmin shine me ka yi ma talakawa, shin kuma me ka zo da shi na ƙudurin ka tallafa ma talakawa, shine saƙon. Ni a yau in ka duba abin da ya faru 2019 zuwa 2023, al'ummar Najeriya sun farga da cewan ba wai tallata mutum a gun waƙa da sauran shi ne ke kawo shugabancin ƙasa ba ko yake kawo a zaɓe ka ba, a'a. Ai in ka duba siyasar da aka yi 2023, abu ne saƙon ya tafi akan cewa me aka yi musu, me talaka ya achieving, ko kuma me zai samu gobe. Ba maganar waƙa ba ce. To a waƙansa da ya yi na 2023, ni a nawa fa, a nawa tunanin, ni ban ga wani karɓuwar da ta yi ba, saboda ya biyo layi ne wanda ya dubi cewa wannan layin za ta fidda shi, kuma wannan layi ita ne wanda za a ɗauka a ƙasar nan. Sannan ya tsaya a kanta ya mata waƙa. In haka ne, me yasa bai ɗauko wani daban ya ma waƙan ba don waƙan ta sanar da al'umma, mutane su bi su kawo wannan mutum su zaɓa? Kamar akwai Alhaji Atiku Abubakar, akwai mai girma Kwankwaso, sannan akwai ire-ire ire-iren wayanda suka tsaya takarkaru. To abin da yake yi da shi ne yana duba ina a alƙiblan da ƙasar take ciki, ina za ta tafi, da shi yake tsayawa. Don ni ba waƙa ba ne ya sa Bola Ahmed Tinubu ya shigo ya samu wannan kujerar ƙasar ko don waƙar
Amma kayan mu wuce, cikin kalamanka na farko ka yi magana cewa waƙoƙin shi kamar ba su dame ka ba, ba ma ka sauraren su. Ta za ka iya yi mashi adalci tunda ba sauraron waƙoƙin shi kake yi ba? Ya za ka iya yi mashi adalci ka iya fahimtar saƙon da ke cikin waɗannan waƙoƙin?
To, abin da ya sa na ce maka waƙarsa bai dame ni ba kuma bana sauraron shi shine ba wa inda yake ɗauko waƙoƙin, in ka duba ai almara ne, zagin al'umma yake a ciki. Kamar wayanda suka taimake shi a baya, ya dinga kawo musu naƙasu a cikin tafiyansu, yana zagin su. To shi kuma shugaba na yanzu wanda yake neman wannan kujerar, gani yake kamar tallafa mai yake, don yana cimma wancan mutunci, jama'a za su ga eh, kasawan wancan ba iyawansa ba. So shi yasa ka ga na ce maka ni waƙarsa Bata dame ni ba. Ina ji ba na ji ba, amma bata dame ni ba ne, kuma ba na ma buƙatan jin ta a yanzu.
Talakawan Najeriya, akwai lokacin da shi Rarara ya hito ya ce su tattara mashi kuɗi domin ya yi ma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari waƙa. Kuma talakawan Najeriya nan suka yi na'am, suka tattara mashi waɗannan kuɗaɗen, kuma ya zo ya yi waƙai. Amma kai ka hito kana cewa waƙar shi kamar ba ta yi wani tasiri ba wajen nasarar zaɓe ko kuma isar da wani saƙo.
To kai ka faɗi haka. Kai ka faɗi haka cewa talakawa sun ba da gudunmawa ma Rarara ya yi waƙa ma tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari don suka tallafa masa. Kai ka faɗa wannan, kai ka faɗi.
Amma duk duniya ta gani yayi. Wasu suna ɗaukar rasidin da suka tura na banki har suna sanya a social media da sauran kafafen sadarwa.
To ko ni zan iya yin wannan, malam, ko ni zan iya yin wannan, in ɗauko al'umma ta in ba su kuɗi don su yi mun wannan, su taimaka ma hajata. Ko ni zan iya yin wannan. Ai ita rayuwa 'yar zamba ce, kamar rayuwa na siyasa 'yar zamba ce. Idan ina buƙatar neman abu a gurin Alhaji Ahmad Bola Tinubu a yanzu, zan yi creating ɗin da zan samu ƙarfuwa a gare shi. In ya so, ko da mutanen local government ɗina ne, ina da capacity da zan yi musu, in supporting ɗin su fito media kuma su ce ni ne na bayar. Wannan abu ne gaibu. Wallahi, wallahi, ni a yanda na sani a rayuwa ta duniya, a rayuwa ta mumuni, duk mutumin da ya ma sanadi, kawai sanadi har na samu lomar tuwo a guri, to ni tsakanina da wannan mutumin shi dai in ce Allah ya saka da alkhairi. So amma ka duba bawan Allah nan, tun da ya fito daga 2015 ya fito, Kahutu Rarara, tun da ya fito a dalilin Janar Muhammadu Buhari, Kahutu ya san me ake kira mota da ya kama da Land Cruiser, da ya san me ake nufi da ya je ya sayi gidan da ya haura naira miliyan 20 zuwa sama, amma bai gode ma Allah ba.
Ko da amma ba ka ganin kowane ɗan adam da arzikin shi yake zuwa duniya?
Ai akwai sanadi, ɗan uwa, duniyar ma kanta akwai sanadi. Saboda sanadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aka yi duniyar. Akwai sanadi.
Wasu na ganin cewa kamar shi Dauda Rarara ya yi waɗannan kalaman ne duba da halin matsin tattalin arziki da kuma halin matsi na rayuwa da mafi yawan talakawan Najeriya suke ciki. Shi ya sanya ya fito ya yi waɗannan kalaman.
To bari in flashing ɗinka back. I could remember a 2014 ministan finance take magana cewa in ba ci wasa ba, salary ma ba zai iya yiwuwa a ƙasar nan ba. A 2014, kafin ma zuwan Janar Muhammadu Buhari, wanda yau Janar Muhammadu Buhari ya zo, ni ban taɓa jin ko ban taɓa ganin ranar da civil servant suka yi zanga-zanga akan ba biya su albashi ba. A baya ana yi, iyayenmu na yi.
To amma yanzu misali a ɗauka kai ne ka shiga ko kuma kai ne kake matsayi irin na mawaƙi Rarara, sai wannan matsala ta taso, idan kai ne, wace hanya za ka bi ka magance ta ba tare da ka bi irin hanyar da kake ganin cewa ya bi bai kyauta ba?
To shi sa na ce maka magana da ya yi ba maganan ilimi ba ne, ba zan fito ko in tara media ba ne in zagi mutum kai tsaye. A'a, in ma zan tara mutane, zan ce to wayannan sabon shugaban ƙasa da Allah ya bashi mulki yanzu, Bola Ahmad Tinubu, Allah ya taimake sa, ya bashi dama da ya cika alƙawalin da ya ɗauka ma mutanen Najeriya. So babban addu'an da zan mai kenan shi. She ya ce to shugaban ƙasa na yanzu, mun ga a baya abubuwa da ya faru wayanda al'umma sun yi kyakkyawan zato cewa za a musu. Akwai abubuwan da kuma wanda aka yi musu ɗin, wayanda kuma ba a iya musu ɗin ba. Shi wannan shugaban ƙasa na yanzu, Allah ya bashi daman gudanar da wayannan ayyukan, tunda the same party suke, the same party APC ne, saboda manifesto ɗinsu duka ɗaya ne, babu wani bambancin manifesto, duka the same manifesto suka zo da shi. To abin da Janar Muhammadu Buhari ya bari da Allah bai bashi ikon aiwatarwa ba, shi tsohon sabon shugaban ƙasa Allah ka bashi ikon aiwatar ma da mutanen Najeriya. Mu mun ba da gudunmuwan waƙa Mun yi waƙa don a zaɓe su ko a san su ko a yi su, to an yi su. To ina roƙo ko ina ba da saƙo zuwa gurin shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmad Tinubu, Allah ya ba shi ikon gudanar da sauran abubuwan alkhairi da Janar Muhammadu Buhari da Allah bai ba shi ikon gudanarwa ba, Allah ya ba shi iko ya gudanar ba.
Daga ƙarshe, wani sako gare ka ga ainihin ɗaukacin 'yan siyasar Najeriya?
Izina gare su, izina ne gare su, kuma yanzu ne ya kamace su su tsaya su san abin da ya kamata su yi ma al'umma. Ba su tsaya suna tara ma mutane mawaƙa, su tsaya wai su kawo wai dan waƙar su ne za ta fidda su da sauransu ba. Ina yanzu al'ummar Najeriya wanda suke birni da ƙauye sun waye. Abin da ka zo da shi, shi za ka tsinta gobe. Su tsaya su ji tsoron Allah kuma su duba halin da mutane suke ciki, su tausaya musu.
Mun gode, mun gode ƙwarai, Muhammad A. Aliyu, da ka ziyarci DW Hausa. A masu bibiyar mu, Muhammad A. Aliyu, a matashin ɗan siyasa, matashin ɗan kasuwa a arewacin Najeriya daga jihar Kano kenan, ya ziyarci DW Hausa, inda ni Abdullahi Garba Jani na tattauna da shi, inda ya wani abu mai kama da mai da martani ga mawaƙi Dauda Adamu Rarara, wanda ya yi waɗansu kalamai akan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a makon nan da ke ƙarewa. A ku tare mu a lokaci na gaba domin ganin wata tattaunawa ta musamman tare da wani bakon. Ma'asalam.
DW Hausa, Hausa, Hausa.